Makauniyar ƙaddara kashi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da ya dawo bedroom ɗin, wanka kawai ya shiga ba tare da ya tada Zinnira ba. Har ko ya fito ya kammala shirinsa tsaf cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar yi masa kyau da ƙara fidda kwarjininsa da ƙuruciya bata farka ba abinta. Yana tsaka da saka turare ya jiyo ana buga ƙofa. Ajiye turaren yayi ya ɗauki wayarsa tare da ƙarasuwa gaban gadon da take setin inda take kwance. Wani lallausan murmushi ya saki yana ƙare ma fuskar ta kallo, musamman ɗan bakinta da yake a tsuke. A hankali ya rinƙwafo ya sumbaci bakin nata da hancinta da goshinta. Yana motsa labbansa a hankali wajen ambatan Allah ya albarkaci rayuwarki. Daga haka ya fice abinsa, yana buɗe ƙofar da Hajiya Iya da Mus'ab ya fara cin karo. Ta zuba masa harara da faɗin shegen gida. Shegen gida kamar ɗan yankan kai. Sai ka danna ƙararrawa an gama yarfa ka za a buɗe maka. Oh oh oh, daga zuwanki sai neman faɗa? Yi haƙuri dai yau bana faɗa. A lallai ai na ga alama a goshinka ma ja'iri mara kunya kawai. Hajiya Iya ta faɗa tana ture su tare da shigowa cikin falon abinta. Murmushi ya ɗanyi da kai hannu ya murza goshinsa. A ransa yana faɗin, ni matar nan ke nufi da ni ne? Ba shi da mai bashi amsa, don haka yayi ƙoƙarin bin bayanta. Hannunta ya riƙo ganin ta nufi shashin Zinnira. Kin ga inda zaki yi nan madan. Kai nisa kenan na je na fara ganin inno tukunna. Haka kawai ka wani tattaro mu sai ka ce ƴaƴanka. Ke dama ai ba a iya miki dai. Ai innan taki na inda zan kai kin ko? A to mu je na ga abuta, dan ni kan ban yarda da wannan munafurcin naka ba yau Modibo. Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba suka nufi shashin sa. Kamar jira suna isa falon sai ga sallamar Hanif. Zarar da Hajiya Iya yayi sannan ya amsa da cewa shigo da su. Kasancewar dama Hanif na tare da mama da Gwaggo Maryama da duk hankalin su ke tashe da wannan kira na AK ɗin. Sai ya musu alamar su shiga, shi kuma ya juya. Cikin girmamawa AK yayi zaman gaishe su duka. Cikin rashin haƙuri Hajiya Iya ta ce, mu kan dai duk ka da hankalin mu Modibo, me ke faruwa ne? Ina inno kuma? Dan duban ta AK yayi yana mai da kansa gefe da faɗin ku kwantar da hankalinku, ba fa wani abu ba ne. Ba fa wani abu ba ne ba. Na sa ku zuwa nan ne domin ku zama na farko da zan fara tabbatarwa kafin ma kowa ya sani. Hajiya Iya da ke cikin jimami ta ce to muna sauraron ka. Allah ya jishe mu alheri kuma. Da amin mama da Goggo Maryama suka amsa. Yake gyara zamansa kansa a ƙasa dan nauyin maganar da zai yi musu yake ji. Ku yi haƙuri. Duk da ba magana bace wadda ya kamata ku sani, amma saboda wasu dalilai na ga ya dace ku sani, ku kuma zama hujja akan binciken da zan ƙarasa. Mu dukanmu nan mun san cewar Zinnira ta haihu a shekarun baya, kuma ko da yaushe maganar ta shine bata san inda ta samo ciki ba. Wasu kan ɗauke ta mara hankali, wasu na ganin tana wasa da hankalin mutane ne kawai ko rainin wayo da makamantin haka. Wasu kuma kan mata uzuri da cewar ƙaddara ce ta afka mata. Tabbas ƙaddara ce, dan a zahirance za mu iya kiranta makauniyar ƙaddara ma. Allah shine shaidata, ban taɓa taɓa ‘yar kowa ba da nufin fasikanci. Hakan ne ya tada hankali na matuƙa akan Zinnira har ta kai bana iya bacci. A ɗan kwanakin nan gaba ɗaya cikin shan maganin hawan jini nake saboda tashin hankali da tunanin ta hanyar da aka samar da Abdulmutallab. Sai da Girani ta kawo wani zance da Khalifa wanda Khalifa ya yi a kan zancen dashen ciki, sannan Allah ya haska min hanya. A dalilin haka na ci gaba da bibiyar abubuwa da dama a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Har Allah ya tabbatar a yau na kai gabar da ni ne na farko da zan fara tabbatar ma duniya lallai dashen cikin Abdulmutallab aka yi ma Zinnira, ba ta hanyar banza ta samo shi ba. Ban taɓa taɓa tarayya da namiji ba. Bata taɓa tarayya da namiji ba sai a daren jiya. Ina ji a raina Allah ya keɓance ta ne daga haihuwa da kanta, sai CS aka yi mata domin irin wannan ranar da zai wanke ta ga kowa. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin mama da Girani da Gwaggo Maryam. Shi dai yake tunda ya fara bayaninsa har ya ƙare bai yadda ya kalle su da idanuwansa ba, kansa na a ƙasa. Cikin ƙarfin hali mama ta katse tararrabin su ta hanyar kallon AK da faɗin, Abdulmutallab ka saka mu a duhu ni kam. Kenan ta yaya aka dasa mu baiwar Allah nan gudan jininka? Wannan ne nake son sani yanzu. Amma mama ki yi haƙuri, ina ga wannan abun ba kowa ba ne ya ƙulla sa sai Zakiya, Fara da Mamma. Dan na ji wasu zantuttuka nasu da suka rikita ni jiya da rana sanda na zo gidan nan.
To kafin na shigo na fara samun su a gadin ne, amma su ba su san na ji ba. Sannan idan kin lura, duk sanda aka yi maganar dashen cikin nan sai sun ɗan razana. Dalili na na biyu, Dr. Mahmud ya tabbatar mini shi bai ga wani alamun mai ciki a tattare da Fara ba. Sannan ni kaina idan zan yi aiki da hankalina, ai ciki girma yake yi a jikin mace. Amma a ce kusan wata 5 babu wani alamarsa a jikin Fara. Idan baki manta ba, cikin farko da ta samu tun yana wata 3 suka matsa sai da ta tafi Maroko, bata dawo London ba sai da ta yi bari kamar yadda suka faɗa. To wannan ma a ƙiyasi na tun yana watanni 3 ta shiga da damuna saboda za ta je, amma zuwan da ne da Girani ya saka ni taka mata birki. Hujja ta biyu a labarin da Zinnira ta ba mu na zuwan ta Katsina aikatau yayi kama da wadda aka yaudara saboda ƙuruciyarta. Bayan an cutar da ita ne ta gudo ba tare da sanin su ba. Abin da kawai ban fahimta ba a nan shine, mamma ta san hakan ko kuwa ita Zakiya da Fara ne kawai suka sani, ko ita ma Fara bata sani ba. Hujja ta ƙarshe, samun Zinnira da martabarta a ɗiya mace da nai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mama da Sigira nake ta ambata, hawaye suka shiga sakoma mama, ta sa hannu ta share su tare da faɗin, lallai biri zai iya yin kama da mutum Abdulmutallab. Dan ni ma kaina ina mamakin rashin tasawar cikin Fara. Sannan akwai wasu abubuwa na rashin gaskiya da zaka ga suna shan aikatawa a wani lokaci kuma. Lokacin cikin farko na taɓa jin wata wayarta da Adila a lokacin tana hostel a makaranta. Sai dai ina shiga ta yanke wayar. In dai kuwa haka ne, sun cutar da yarinyar nan mutuƙa, sun ɓata mata suna, sun saka ta wahala da ƙarancin shekaru. Wani irin son zuciya ne wannan? Kai kanka da mu sun cutar da mu ai. Ta ƙare maganar tana kuka sosai. Gwaggo Maryama ma hawaye take yi. Girani da idanuwanta sun yi mutuƙar yin jajawur alamar shiga ƙororuwar ɓacin rai. Ta ja numfashi mai zafi da faɗin, lalle ka yi haƙuri Modibo, idan har ta kasance wannan zance ya zama gaskiya, sai na yi shari'a da uwarka da matarka, don wallahi sai na bi ma Inno kadin haƙƙinta. Yanzu abin da nake so da kai, kar kai musu maganar komai, kuma tabbas ina ga Zakiya ita ce hajiyar da aka kai Inno gidanta. To kar ka yadda su haɗu a nan gidan yanzu, dan idan suka gane ita ce za su iya bin wata hanyar su ga sun rufe asirin su. Abin da nake so da kai yanzu, daga nan zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu, ka aika hukuma a kama matar taka da ta kai Zinnira aikatau Katsina. Ita ce za ta kai mu ga hajiyar farko, ita kuma ta kai mu wajen wata Zinnira ta faɗa mana ta wacce ta yi ta jeren giya da ita a asibiti. Na tabbatar za mu kamo bakin zaren insha Allahu. Duk da kalaman cewar sai ta yi shari'a da su mamma ya bashi tsoro, dan ya san Girani akan tsayawa wanda aka zalunta, hakan bai hana shi ɗaga mata kai ba. Cikin girmamawa ya ce, an gama insha Allah, dan yanzu haka ma zancen da nake miki tana police station tare da Khalifa, tun da safe ya je bayan kanta. Bayan an kai ta, ya tarar tana Katsina, shine ya zarce can har inda take bisa taimakon wani bawan Allah dan nan dan ya din. Dan da na ce a fara kama min matar baba, sai Khalifa ya bani haƙuri. Ya bani haƙuri akan ko dan darajar abanta ko dan darajarsa, dan ya matar ita ma bata da lafiya. Mu kama matar dai kawai, tunda ta hanyar ta ne kawai za a iya bin diddigin abin. Mama ta ce alhamdulillahi, hakan da kuka yi shine daidai. Yanzu yaya akai, me matar ta ce? Mama ba a kai ga tambayar ta komai ba, dan ina ga ko mintuna 10 ba su yi da isowa ba ma. Ina gama waya da ku ya kira ni yake sanar min ya dawo, har da matar ma tana station yanzu haka. Gwaggwamar Yama dai da ta kasa tofa komai sai hawaye da take ta faman zirararwa. Hajiya Iya ta ce Kabir ya san duk da wannan abubuwan kuwa? A'a, ban faɗa masa ba, cewar AK. To ya kamata ya sani, daga shi har Ahmad da Abubakar da baban ita Zinnira, dan babbar magana ce wannan da ta wuce yin ta iya mu kaɗai. Babu damuwa Girani, amma ai dole za su sani dama. Muna son mu kammala gano inda mutanen suke tukunna sai na sanar da su. Amma tun da kin ga ya dace su sani tun yanzu shikenan ai. Mama ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ga Zinnira ta fito tana tafiya a hankali ba tare da ta san zamansa a falon ba. Ita ca ma take AK ɗin baya gidan, dan tun ɗazun ta tashi cikin ƙarfin hali ta gyara musu ɗakin ta wanke toilet. Yanzu ma ta fito ɗaukar kayan shara ne. Tun fitowarta ƙamshin turaren ta ya isar masa hanci, don haka ya yi waiwayo domin ya tabbatar. Sai dai ya yi daidai da su ma duk da suka ganta ɗin.
Sai dai babu wanda ya iya cewa komai a cikin su. Har ta iso kusan tsakiyar falon. Tiris ta ja ta tsaya, gabanta na faɗuwa ganin yadda suke mata kallon ƙurulla su duka. Sai duk ta daburce dan gani take kamar ko sun san me ya faru da ita a daren jiya ne. Da sauri ta juya za ta koma inda ta fito. Hajiya Iya ta ce, "Inno, ba gaisuwa kuma?" Matse idanuwanta ta yi tare da cije bakinta waje guda, tamkar za ta nutse don kunya, musamman da ya kasance cike da tsokana Hajiya Iya ta yi maganar. Yake da ke binta da kallo ƙasa-ƙasa ya ce, "Girani, ke ba kya iya gani ne ki ƙyale?" Dariya duk suka ɗanyi. Daidai Zinnira na isowa inda suke, kanta a ƙasa. Can jikin kujera ta lafe tana gaishe su. Sai ka rantse wasu baƙinta ne da bata sani ba, ko take matuƙar jin kunyar haɗuwa da su. Yadda ta yi ɗin ya ba mu AK dariya matuƙa, amma ya gimtse bai yi ba. "Oh, ka ji min ja'ira, wa kike ma wannan lafe-lafen a nan to? Ko da yake sai dai idan surukarki Zaliha." Hajiya Iya ta faɗa tana nuna mama da ke kallon Zinnira ɗin da murmushi a fuskarta. Tana jin tausayi da ƙaunar yarinyar har cikin ɓargonta. Ita ce ta tashi tsam ta kamo hannun Zinnira da ta kasa tasowa duk da maganar da Hajiya Iya ta yi mata. "Haba ɗiyata, menene na jin kunya? Mu fa nan duk iyayenki ne, ga kuma kakana. Allah ya yi miki albarka, kin ji? Ya saka miki da alkhairi mai yawa ta inda baki yi zato ba. Allah ya tsare gabanki da bayanki, ya ƙara ɗaga darajarki a wajen mijinki." Babu kunya yake ya bi sahun 'yan amsawa da amin, sai dai shi a saman labba yayi, saɓanin Hajiya Iya da suka yi a fili. Ita dai Zinnira ta kasa kallon su ko da sau ɗaya don ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Dama kuma ga muskilancin da ta ƙware kuma ta haddace a kai, duk da bata yi Hajiya Iya, yau ita ma ɗin ya shafe ta. Duk yadda suka so ta sake, hakan ya gagara. Hakan yasa Hajiya Iya cewar, "Tunda yanzu ba kya yayi na inno, tashi ki je abinki, ai gobe ma rana ce." Sam ta miƙe, a tunanin su tafiyar za ta yi, sai suka ga ta nufi Hajiya Iya, tana zuwa a jikinta ta faɗa tana hawaye. "Oh, ashe Modibo ne ya fara koya miki gulmarsa ta basarwa. Kina yi na ashe," Hajiya Iya ta faɗa tana shafa kan Zinnira, ranta fes da so da ƙaunarta da ta ƙara ninkuwa a ranta, ga ɗimbin tausayinta kuma. Albarka suka ringa saka mata, AK na taya ta da amsawa. Daga ƙarshe Hajiya Iya ta saka ta sake ba su labarin.
Suka sa ta ba su labarin abin da ya faru a zuwan ta Katsina, suka kuma ɗora mata da ɗan tambayoyin abin da ya shige musu duhu. Musamman mama da Hausar tata ba cika ma ta yi sosai ba. Sallamar Zinnira suka yi, su kuma suka ci gaba da tattaunawar su. Da wannan damar ta samu kuɓuta ta koma ɗakin sa. Barin batun shara ta yi, ta shiga toilet ta yi wanka, ta sake gasa jikinta da kyau. Yunwa take ji sosai, ga jikinta da take ji fayau. Sai bakinta da ke ɗaci, amma babu zazzaɓin. Sai dai ilahirin gabanta babu inda baya mata ciwo. Ta ji daɗin ruwan zafin kuwa sosai, don sai da ta tabbatar kowace gaba ta da ta gamsu kafin ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul ɗinsa da ya tsaya mata iya cinya. Ba ta yi tunanin samun sa a ɗakin ba, tunda ta san yana tare da baƙi. Sai dai kuma tana fitowa ta yi tiris saboda cin karo da shi zaune a bakin gado yana waya. Da baya da baya ta dinga jan kafarta za ta koma. Yake ya miƙe yana binta da wani shi'umin kallo da ya nema har matsaya hanjin cikinta don tsoro, don ita dai har ga Allah wani irin tsoronsa ne ya sake tsirga mata a ranta bayan matsananciyar kunyarsa da bata taɓa ji ga wani ba. Ganin ya taso ɗin ya saka ta ƙara sauri, sai dai babu nasara don taku bai fi huɗu yayi ba ya cafko ta gaba ɗayanta ya jawo sa jikinsa yana faɗin, "Oke babba, sai na zo gidan yanzu an jima ɗin." Daga haka ya ajiye wayar a durowa. Anya wannan jikan na Girani zai za ta anya wannan jikan ta Girani za ta yi jarumta kuwa? Ya faɗa cikin wani irin kasalalliyar murya. Daidai yana sa kanta a wuyansa. Duk da wanka ta yau, hakan bai hana tasirin fitar ƙamshin turaren nata da ta yi amfani da su ba. Ya ƙara tusa hancin nasa cikin wuyanta, duk da laimar da ke naso a jikin nata, tare da zagayo duka hannayensa akan cikinta. Cikin rawan murya mai shirin fasa kuka ta ce, "Yayan mu su Girani fa." "Su Girani me? Ba suna falo ba, mu kuma muna nan abin mu a ɗakin sirrin mu." Amma za su ce ta kasa ƙarasawa saboda nauyin maganar. Yana ci gaba da shinshinar wuyan nata da ke tada tsikar jiki ya ce, "Za su ce ina laluba amarya na, to ai su ma sun san tunda suka bani komai ma ba abin da ba zai faru ba." Zinira da kunya ke neman kashe ta da mamakin sa. Ta yi saurin cewa, "Ni fa ba haka ba yayanmu." "To yaya ne?" Ya faɗa yana ɗagowa da birgito ta suna fuskantar juna. Ƙafafu ta shiga matsewa saboda kunyar cinyoyinta duk da suke waje. Yadda take din ne ya sa shi kallon cinyoyin nata, idanuwa ya ɗan limshe da sake buɗe su a kanta. Kafin ya ci da leɓen shi, muryarsa na canza amo ya ce, Ki sa ni na aikata wani abin da ban yi niyya ba. Kanta a ƙasa ta ɗaga masa kai kawai. Sannan ya tambaye ta da kin yi sallah? Kanta ta ɗaga masa kawai. Magana da baki ya ce mata. Ta buɗe baki ta ce ina yi. Tun ma da na tashi daga bacci na yi, na ga lokaci yayi ai. To ki je ki shirya to, ko na shirya ki ne? Babu shiri ta waro masa idanuwanta da har yau ke a ɗan kumbure. Shi ma waro mata nasa yayi sosai. Hakan sai ya sa ta jin kunya, ta yi saurin saka tafukan hannayenta ta rufe fuskar. Murmushi na ƙara suɓuce mata. Wannan salon nata na nuna yawan jin kunya na ƙayatar da shi, don haka ya rungume ta gaba ɗaya a jikinsa yana faɗin, ina son wannan salon naki baby, da gaske fa kina neman shiga ma fara hanci, idan kuma ta tashi fato ki zaki ji a jikinki. Gaban Zinnira ne ya faɗi, dan ita kam sai an ambaci sunan Anti Fara take tuna da ita, tare da tuna cewa yayi Abdulmutallab ba fa nata ba ne ita kaɗai, akwai wadda ta fita tsananin sansa da kishinsa. Komai kuma za ta iya aikatawa a kansa. Lallai tana cikin lokutun yanayi duk ran da Anti Fara ta zo Najeriya, dan ita bata ma san suna nan ba har mamma ɗin. Ganin yanayin da ta koma saboda ambaton faran da yayi, sai ya ɗauke ta cak domin gusar mata da tunanin. Saman gadon ya ɗora ta yana ƙoƙarin kwance tawul ɗin jikin nata. Ta riƙe gam, idanuwanta na firfitowa waje tare da jera masa roƙon haƙuri, jikinta har rawa yake yi. Duk yadda ya so ya danne sai da ya kasa, sai da ya dara kuwa. Ya ɗan dungure mata kai da faɗin, matsoraciya kawai, tashi ki shirya ki ci abinci, ina son fita. Yana gama faɗa ya nufi hanyar fita don ya bata damar da za ta kintsa, tunda ya fahimci a takura take matuƙa. Ko da ya fita, ɗakin ta ya nufa, babu jimawa sai gashi da kayanta ya ɗauko mata. Lace ne zani da riga kalan milik da kwalliyar kofi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da juyowa ta kalli kayan nata, har cikin ranta tana jin daɗin wannan kulawar nasa da yi mata hidima ba tare da duba cewar ya girme mata ba. Sannan inda wani ya bata labarin za ta iya samun sa haka da sauƙin kai, ba za ta yarda ba, musamman in ta duba da irin halayyarsa da kowa ke kallonsa da ita na rashin sakewa da barazana da rashin ɗaukar raini. Shi yasa aka ce kar ka yanke wa mutum hukunci har sai ka zauna da shi sannan. Dan wani ɗan adam ɗin ba a taɓa karanta shi wane ne sai an rayu da shi. Ashe wannan damar fara ta samu daga gare sa take yadda ta ga dama abinta. Abin da kuma ta fahimta da shi adalci ne kawai da sanin darajar mace da son mutunta ta ya sa shi zama mai sauƙi ga iyalinsa, ba dan an fi ƙarfinsa ba ko ba zai iya motsa kwanji ba. Jiya ta wani nutsuwa da ƙaunarsa na sake saukar mata a rai da ɓargo. Har tana jera ma Ubangiji kalaman godiya da samunsa a matsayin abokin rayuwarta ba tare da yayi shawara da ita ba ko dubi da cewa AK ɗin ya ɗira ta a komai na darajojin duniya. A lahiran kuma tana fata da addu'ar su kasance a muhalli ɗaya a gurbin gidan aljanna insha Allahu. Da wannan tunanin ta kammala shiryawa a gurguje, duk tunaninta su Girani na a gidan ba su tafi ba. Fitowa ta yi daga ɗakin da sanda kanta a ƙasa saboda tunani da kunyar su Girani da take zaton har yanzu suna a gidan. Yayin da AK da ke zaune a falon shi kaɗai yana latsa waya, mayataccen ƙamshin haɗin humra ɗinta ne ya samu nasarar kaiwa ga hancinsa. A hankali ya ɗago yana kallon shashin ƙofar bedroom ɗin nasa, zuciyarsa na wani motsawa a cikin ƙirjinsa. A kan lambar sai ya ambaci kalmar masha Allah yana wani lumshe idanuwansa. Ganin tana nufan hanyar fita da sandar da take yi ne ya ɗan murmusa. Har ta ɗan gota shi ya ce da ita, nan zaki zo ai. Ina ƙasa za ta shige don kunya, har mamakinsa take ganin shi ko a jikinsa tamkar bai aikata wani aika-aika ba. Ko na taso ta ji ya sake ambata kafin ma ya gama rufe baki ta nufosa. Dan shi ba abun wasanta ba ne, abin da ya shiga tsakaninsu kuma bai rage masa kimarsa da girmansa a idanuwanta ba. Sai ma ƙaruwa da yayi. Ta ɗan ji sanyin ganin babu su Hajiya Iya, don haka ta so kaiwa tsugunne gabansa. Bai motsa daga kishingidar da yayi ba, yana mata kallon ƙasan ido, ya kamo hannunta ganin za ta tsugunna a saman cinyarsa ya mata masauki, hakan yasa ta saurin kallonsa. Da wannan damar yayi amfani wajen riƙe idanuwanta cikin nasa. Duk yadda ta so ta janye ta gagara, sai neman kashe mata jiki yake da wani sakaltaccen kallo da yake tada mata tsikar jiki. Babu shiri idanuwanta suka fara tara hawaye. Karon farko tun shigowarta a falon guntun murmushi ya bayyana a fuskarsa. Ya lumshe ido ya buɗe a kanta yana kamo fuskarta cikin tafukan hannunsa. Me yasa ke raguwa ce ne? Cikin subutar baki ta ce, tsoron kallon yake bani ai.
Har ga Allah ta bashi dariya duk yadda ya so ya danne ta. Kuma hakan bai yiwu ba sai da ya dara, sai gashi da sakin murmushin da har haƙoransa na bayyana. Shagala ta da kallonsa don tabbas murmushi na masa kyau, musamman wanda ke bayyana haƙoransa irin wannan. Nisan da ta yi a nazari ya sa har ya iso da fuskarsa dab da tata ba ma ta sani ba, sai jin saukar labbansa ta yi a kan nata kawai. Duk yadda ta so ta nuna zamewa hakan ya gagara, don wani irin salo da tun da uwarta ta haife ta ba a taɓa mata shi ba yake sarrafa ta. Liftai tana amsar rikitaccen saƙon nasa na babban yaya da ta fara haddacewa daga safiyar jiya zuwa yau. Sai da ya tabbatar ya ida zubar da ɗan sauran ƙarfin da ta samu sannan ya barta yana rungume da ita a jikinsa gaba ɗayanta. Yadda yake sauke numfashinsa mai sanyi da nutsuwa a cikin kunnenta ya sa ta sake lafe masa a jiki tana rumtsa idanuwa. A ranta ko rayawa take, yayanmu zaka kashe ni da wannan salon naka da yafi ƙarfin shekaruna. Sun kai kusan mintuna 3 a haka kafin ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Duk yadda ya so su haɗa ido yanzu kam ta ƙi yarda. Yatsansa biyu ya sa ya ɗago haɓarta, bai damu da ƙin yarda da su haɗa idon da ta yi ba. Tana ba shi dariya, tana kuma ƙara burge sa da wannan sanyin nata, don haka yayi wani munafikin murmushi tare da kama ta yi miƙar. Danin suka nufa yana riƙe da hannunta sai da ya zaunar da ita sama sannan shi ma ya zauna. Da kanta ta miƙe ta haɗa masa abincin yana ta faman binta da fitinannen kallon nasa da ke sa ta dabircewa komin jarumtar da take son nunawa kuwa. Shi ko fahimtar da ya kallon nasa na mata tasiri tun ma suna can gidan yake saka shi kashe ta da su. Bata zuba nata ba, bai kuma yi magana ba sai da ta gama ta koma ta zauna ta ɗan dube sa, ganin shi ɗin ma dai kallon nata yake yasa ta janye nata idanun gefe. Bai ce mata komai ba ya fara cin abincin sai da yayi nisa da ci sannan yayi magana ba tare da ya kalle ta ba. Jiyo nan. Juyowar ta tana fuskantar sa sai kawai yi mata alama da ta buɗe bakinta. Ganin yadda fuskar tasa take yasa ta buɗewar. Daga haka ya ci gaba da ciyar da ita yana ci shi ma har suka cinye. Godiya ya ma Ubangiji yana miƙewa ya barta a wajen. Hakan yasa ta miƙewa ita ma ta tattara kayan a basket ɗin da aka kawo. San ba ta jin daɗin jikinta a yanzu haka, don haka ta fi buƙatar ta samu waje ta kwanta. Shashin da ta bari tana shiga ta sauke ajiyar zuciya da nufar kicin. Tana cikin wanke kwanukan ya shigo kicin ɗin, waiwayowa ta ta dube sa, ya canza kayansa zuwa shadda fara tas da ta masa tsananin kyau. Ga mayataccen ƙamshinsa mai cika hancin mai shaƙa da bashi nutsuwa. Ya ɗan janye idanuwansa daga kanta yana kallon agogon hannunsa. Bara na gaishe da su mamma. Kina buƙatar wani abu ne? Duk da ta yi mamakin jin zancen mamma, sai bata ce komai ba, ta ɗan girgiza masa kanta. Ta kowaye gabanta yana ɗago fuskar ta suka kalli juna. Ba za a yi min addu'a ba? Ya faɗi wani a cikin wani irin sanyin murya. Tana mamakin yadda ya iya sarrafa yanayinsa a salo daban-daban, kuma duk cikin kama kansa, babu wani rawan kai ko gaggawa a tattare da shi. Idan ba dan ita da take ganin ainihin kalarsa ba a tsakanin jiya da yau, da babu wanda za ya faɗa mata haka ta yarda. Dan ko ita idan yayi abu ya basar su take ganin kamar ba shi ne ya aikata ba. Ya barta da kunya shi ko a jikinsa. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya yayanmu. Habarta ya saki ya tura duka hannayensa a aljihu yana kallanta. Har yanzu matsayin yayan kawai gare ni, ya faɗa yana tsatsare ta da idanuwansa masu laifi a gare ta. Dan dago idanuwa ta ta kalle sa, ya wani juya mata nasa manyan idanuwan yana ƙara tsuke fuska. Yanzu ni waye a wajenki ne? Ya faɗa cikin muryar nan tasa ta rashin sakewa. Mamaki tambayar tasa ta bata, da ɗan rawan murya da kunyarsa ta haifar mata ta ce yayan mu mana. Daga nan fa, duk da ta fahimci abin da yake son jin, sai ta noƙe dan ita ɗin dai gwana ce a miskilanci. Zaki magantu ne? Ya faɗa yana sake kallon agogonsa da juyawa zai fita. Ji ta yi duk babu daɗi, ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai yayanmu. Ba haka matata ke bani haƙuri ba, don haka sai ki shirya ta yanda na fi buƙata kafin na dawo, ya faɗa yana ficewa ba tare da ya waiwayo ta ba. Kallo ta bisa da shi, zuciyarta na maimaito mata karatun Hajiya Falmata daki-daki. Ganin tunanin ba zai kai ta ko ina ba ta ci gaba da aikinta cikin dauriya. Don wani sabon zazzaɓi ne ke neman saukar mata. Turaren wuta ta saka har gaba ɗaya falon. Ta bi kuma falon da freshina masu daɗi sosai, natsuwa ta ƙara saukar mata.
Jin ko ina ya ɗauki ƙamshi kamar yadda take buƙata. Daga haka ta samu ta karkara ta koma bedroom ta kwanta ko za ta samu barci ya ɗauke ta kafin sallar la'asar. Tana kwanciya aka fara buga gidan. Dole ta miƙe kamar za ta yi kuka, hijab ta saka sannan ta fito ta buɗe. Ganin su maman Halima yasa fara'ar ta bayyana, tana jera musu sannu da zuwa. Su ma cike da kulawa suke amsa mata. Suna shigowa da kayayyakin da suka zo da shi. Akwatunan ta ne na lefe da tarkacen ɗan kayayyaki, sai kayan gara da suka bata mamaki. Naziru da ya kawo su ne ya ce ta buɗe ƙofar kicin ta baya a saka ta can zai fi sauƙi. Dan ya san hanyar tunda da shi aka kawo furnitures ɗinta. Cike da girmamawa ta karɓa masa. Ta dai ta buɗe ƙofar, shi da mai gadi suka dinga jigilar shiga da su. Sakina na taya su da wanda za su iya, har da su kayan cincin. Jita kwalla ya ciko mata ido na jin daɗi da tausayin su baba. Iyaye daban ne, duk da sun san babu abin da AK ɗin ya rasa a rayuwarsa, sun yi hoɓɓasa don ganin sun cika mata darajarta akan abin da al'ada ta tanadar. Dan dai gara al'ada ce da kyautatawar iyaye ga miji, ba wai wajibi bace kamar yadda samarin yanzu suke kallo, har ma suke samun damar yarfa mace in ba a yi mata ba saboda son zuciya. Sai da aka gama shiga da komai sannan ta kawo musu ruwa da lemo. Suka yi zaman gaisawa. Sakina sai kalle kalle take da jinjina wannan gida a ranta. Duk da ita aka kawo amarya. Yau dai ta fi kallon komai yadda ya kamata, dan shi yasa mata nace sai ta zo. Aiko sai gashi kirikiri tana nuna hassadanta a fili, dan sai wani yamutse yamutse take yi. Ita da uwarta da ke ji kamar su fidda Zinnira daga gidan ta kawo Sakina ciki. Ita dai Zinnira ba ma fi da kansu dai ba, dan akwai sauran ƴan ɗan Musa da suka zo tare da su su uku. Sai makwabtan su maman Sadiq ɗin, abokanan arzikinta su masu uku. Sai ƴaƴan maman Halima da ita da matar Naziru. Kasancewar su maman Halima tsaffin mata ya saka su fahimtar yanayin Zinnira ɗin, sai mamaki ya kama irin su maman Sakina da matar Naziru da ita kanta maman Halima, dan su dai sun san Zinnira ba wannan ne aurenta na farko ba, tun daga ta har da ɗanɗanta. To amma yanayin nata yayi kama da na wadda namiji ya fara ma'amala da ita. Sauran kaddai har ransu gani suke Zinnira ta kawo mutuncinta, musamman ma ƴan ɗan Musa da babu wanda ya san kaddarar da ta afku ga Zinnira ɗin har yanzu. Duk da kuwa Inna Asabe ta saki maganganu da suka je danya. Sai duk suka kalle su a matsayin hassada kawai da sharrin bakin kishinta da bai boyuwa har ga 'ya'ya. Sai da suka shiga ko ina suna mai yabawa da jero addu'ar fatan alkhairi. Ko da mama ta koma gida bata yarda da ta nuna wa su mamma komai ba. Asali ma dama ba su san inda ta je ba. Da suka ce za su zo gidan AK ɗin kuwa, cikin dabara ta hana su akan su bari sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai a maida fara baki ɗaya. Dan ya kamata ta koma ɗakin mijinta tunda ta samu sauƙi. Da farko Zakiya ta tubure akan fara ba za ta koma ba har sai AK ya saki Zinnira. Zuwa lokacin faran ta haihu. Kallanta kawai mama ta yi tana girgiza kai da sake yarda da zancen AK kamar za ta yi magana akan cikin fara ɗin. Sai ta yi musu shiru kawai, dan ita fara ɗin ce da kanta ta ce za ta koma gidanta. Saboda tunowa da zafafan gargaɗin AK, ba anti Zakiya da mamma ba, hatta mama sai da ta yi mamakin furucin na fara, amma sai bata ce komai ba, ta yi murmushi kawai. Anti Zakiya kuwa wani shegin harara ta watsa mata tare da faɗin, sai ki koma ballagaza kawai Maryam miji. Kawacewa dukan nata ta yi tana kumbura baki, dan ita dai wallahi shawarar Adila da suka yi waya jiya da ita da daddare za ta bi, gara ta koma komai ma za a yi a yi sa a can. Hajiya iya kuwa da ta koma, duk da tana fushi da Uncle Ahmad, har yanzu ta ki sauraron su, dan ta dage sai ya ƙara aure ya ajiye matar a Najeriya, ko da za ta bar sa ya koma ko kuma ya bar iyalan nasa a nan. Wannan shine zaɓin da ta bashi, kawai ta tsuke bakinta. Darar da su ta shi da Baffa da Momi ta sanar musu komai da ya faru. Baffa dai ya sha mamakin wannan al'amari, Uncle Ahmad kuwa dama gaba ɗaya hasashen shi da nazarinsa ya tafi kacokan a wajen ne. Tunda Baffa ya bashi labarin abin da ya faru da tarihin Zinnira. Sai bai ji komai ba sai takaici da tausayin Zinnira ɗin. Cikin zafinsa ya ce, aiko in dai ta tabbata su ne suka aikata yadda suka yi wasa da rayuwar yarinyar nan, su mata su sai ta shiga garari wallahi, dan ba za mu bar su ba sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Gatan da suka kalle ta da tashinsa a farko har suka aikata mata wannan ta'asar, za su tabbatar da tunanin su gurɓatacce ne kuwa.
100% duk suka bashi goyon baya. Suna cikin tattaunawa yadda za su bullo al'amarin, Khalifa ya shigo gidan. Shine ya musu ƙarin bayani akan kamo Hajiya Lantai da suka yi. A yanzu haka kuma tana hannun hukuma. Alhamdulillah, kuma ta bada haɗin kai akan cewar za ta sada su da Hajiyar da ta kai musu Zinnira. Dan ita ma saboda ita ta je Katsina, amma sai ta tarar tana Saudiya, dan can ta koma da zama. Daman can sana'ar ta kai yara Saudiya aikato, duniya ce ta mata ta juya mata baya. Tunda aka kamo ta ta dawo, komawar kuma kuɗin komawa ya gagare ta. To yanzu dai alhamdulillahi akwai bikin yaronta da aka yi a wannan satin, rana ɗaya ma da su Zinnira. Ita ma jira take yi a gama bikin dama ta same ta, dan ta zo Najeriya yanzu haka. Sun ji daɗin jin hakan. A take suka yanke zuwa gobe idan Allah ya kai mu ita ma a damƙo ta kafin ta sake tafiya, su ma kuma su mamma kar su bar ƙasar. A wannan tattaunawar AK da ya zo gidan gaishe su ya same su, zama yayi suka ɗan ƙara tattaunawa akan zancen, sannan ya shiga ya gaida matan gidan. Daga haka ya ɗauki Little da ya maƙale masa suka wuce gida, dan sai da ya fara zuwa ya gaishe da su mamma. A can din ma bai nuna musu komai ba, dan ko da fara ta ce za ta koma gida gobe, a taƙaice ya ce mata ƙofa a buɗe take. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke, bai kuma bi ta kanta ba har ya baro gidan. Anti Zakiya kan bata tanka masa ba, shi ma bai tanka mata ba, dan idan taurin kai ne gidan ta tara ai. Yan biki sun dawo gida lafiya, yayin da kowa ya fara ƙoƙarin fesar da maganar da ya guntso akan auren na Zinnira da dallar duniyar da Allah ya kai ta ga miji ɗan gaske a cewar su. Wasu ma da biyu suka ƙara kamba mazancen dan bakanta ran inna da ta haukace musu da bala'in su fice mata a gida. Ko a jikinsu, dan da suka fitan ma gaba suka ƙara wajen isar da labarai kala-kala har da waɗanda ba a yi ba ma. Ga su yaya gajeje kuwa ga labarin a ranta, ga tsoron tunkarar inna da batun abin da suke hasashe tare da Tunene. Dan tun da suka shigo gidan ɗaki ta shige ta kudindine da zani tana rawar sanyi. Da ƙyar yaya gajeje ta ja ƙafafuwanta ta nufi gidan saboda yara da ta bari. Gashi yamma na yi tunda tana ƙauyen gaba da su ne duk da babu nisa. Duk da takaici da zafin da inna ke ji a ranta da labarin ɗaukakar da Zinnira ta samu, hakan bai hana ta zaman jin labari a bakin su Atina ba da ke yi suna gatsine gatsine da kishi fal a ransu. Abin da kuma suka zo da shi sai faman ci suke har inna ɗin, dan ta ce raba mugu da makami ma ai ibada ne. Shi baba ma da amaryarsa da ke jiyo su daga ƙofar ɗaki dariya suka ba su. Musamman inna da baba ya san shegen kwaɗayinta ba zai barta ta kasa cin abin da aka zo da shi ɗin ba, ko da kuwa tana ci tana kuka ne. Washe gari da safe jikin Tunene ya ƙara tsananta, har dare take ta kwara amai, har safiya ta tashi a galabaice. Baba ya ce ta shirya su je asibiti, maybe dai typhoid ne ke damunta, dan ita ce ke sa zazzaɓi mai zafi haka da naci. Amaryar baba da ba sanin ciki ta yi sosai ba. Inna kuma idanuwanta ya rufe da damuwar ɗaukakar Zinnira. Sam ta ki fahimtar halin da Tunenen ke ciki, su kuma suka rima tsoron faɗar abin da ran suke raya musu. Inna ta hautsi ne musu suke yi. Ana haka sai ga Gwaggo Larita ta zo domin a zaman raba alkhairin da aka samu wanda yake ya ba su. Bata jima da zama ba, yayi gaje ta iso ita ma. Cikin su babu wanda ya yi magana akan shirin kai Tunene asibiti da baba ke shirin yi. Sai da Goggo Larita ta yi wani tunani sannan ta yi magana. Ni ko yaya nake ga kai Tunene asibiti ba zai jawo komai a garin nan ba. Sai ka ce na ce, musamman ma da ya kasance asibitin garin nan za ku ce. Da mamaki baba ya ce, ka ce na ce kuma Laritu akan ciwon? Tabbas kuwa yaya, dan ban ga amfanin ai ta ɓoye ɓoye ba akan abin da kowa ya san dama wajibi ne. Dan shi dai sharri ɗan aike ne, dama shi yasa ake nusar da mu illarsa ga aika ma kowa. Asabe ta ma Zinnira fata kuma Allah ya ƙara mata. Sai dai kuma ga sakamakon nan ya dawo ga Tunene, dan babu wani typhoid da ke damunta, ciki ne a jikin wannan yarinyar wallahi. Da baba da amaryarsa hatta da inna da ke jikin Gwaggo Laritu ta kai ƙarshe ta sauke mata kwandunan bala'in da take tattarowa. A take ta saki robar ruwan wankan yar Karima da ta ɗauko za ta saka ruwan zafi. Allah ya so ma bata kai ga zubarwar ba. Wani irin shu ta ji abu ya gifta mata a cikin idanuwanta da kwakwalwarta saboda tsabar razana. Cikin rawar baki ta ce, munafuka annamimiya Laritu, ki rasa wadda zaki ma wannan sharrin sai diyar zumunki, to wallahi sai dai kiga ciki a jikin jikokinki. Allah ya isa kuma sharrin da kika ma yarinya ta.
Murmushi kawai Gwaggo Lariti ta yi, amma ufan bata sake cewa ba, sai yaya Gajere da ta ce, "Inna, ya kamata ki fahimci zancen Gwaggo, ku kuma nutsu wajen karantar Tinene, wallahi ciki ne da yarinyar nan da gaske." Baki sake ta bugaje ta da kallo, sai ji ta Atina ta ce, "Wallahi inna da gaske ne, ki kalli Tinene da kyau zaki tabbatar." Sai gidan yayi saboda kakarin aman Tinene, inna ta fashe da kuka jikinta na wani irin rawa. Lokacin da idonta ya sauka akan Tinene da har ciki ya fara tasawa sama kaɗan. Da alama ma ya wuce watannin da suke hasashensa. Baba kansa baya yi sai da amaryarsa ta riƙo sa jikinsa na rawa. Ita ma dan bata son damuwa ne san musamman ma yanzu da ta samu cikin nan. Kafin wani ya samu damar cewa uffan, suka ji ana rangada sallama daga waje. Da ƙyar baba ya iya amsawa da nufar hanyar ƙofar gidan domin duba wane ne. Da Laminu ƙanin Babawo ya ci karo. Laminu ya gaishe sa da girmamawa yana miƙa masa takardar hannunsa da nuna masa kayan da suka sauke a mashin ɗinsa. Baba Sule, gashi in ji yayana Babawo ya ce a ba mu Karima tare da waɗannan kayan. Ya ce a sanar mata ta tuna yau saura sati 2 wa'adin da kotu ta bata na kai kuɗin sarƙar Hajiya da ta sata ya cika. Cikin rashin fahimta baba ya ce, "Lamini, ban fahimce ka ba ni kam sam. Amma ka shigo daga ciki kai bayani a gaban Karimar." Babu musu kuwa ya bi baba ciki. Bayanin da ya zayyana masa shi ya sake maimaitawa Karima. Gani kawai suka yi ta saki yar Atine. Atine ta azamar tarota tana ambatan, "Na shiga uku Karima, baki da hankali ne?" Ina Karima ba sauraron ta take ba, ina Karima ba sauraron ta take ba, dan a take magani suka ta yanke jiki ta faɗi. Inna ma da tun fara bayanin garin ke juya mata da wata irin hajijiya sai ta bi bayan Karima ta zube ƙasa ita ma. Ƙarar da Atinar da Sa'a suka ƙwalla ne a firgice ya saka amaryar baba dafa bango saboda wani irin murɗawa da marata ta yi alamar tahowar naƙuda. A Kano bayan wucewar su maman Halima, sallah kawai Zinira ta samu ta yi ta la'asar. Duk yadda ta so daurewa da zazzaɓin kada ya rufe ta, kasawa ta yi. Dole ta rarrafa zaman gado ta kwanta da jan bargo ta lulluɓe tana rawar ɗari. Cikin barshin da ya fara ɗan fisgarta, Little ya faɗo mata a jiki yana faɗin "Anti" cike da farin cikin ganinta. Buɗe idanuwa ta yi da ƙyar tana kallon kyakkyawar fuskar yaron mai tsananin kama da ta mahaifinsa. Ta ɗan lumshe idanuwa ta buɗe tare da ciro hannunta a bargon da ƙyar tana shafa kansa. Ka ta da ni daga ɗan barcin da na fara, sweetheart, waye ya kawo ka?" "Abba na," ya bata amsa kansa tsaye yana ƙara daka tsalle a kanta. "Wai Allah Little, kar ka ƙara sani dan Allah ka tausaya mini mana," ta faɗa tana yunƙurin miƙewa zaune. Idonta ne suka sauka akan AK da ke bakin ƙofa tsaye. Haka kawai yana bin su da kallo tamkar ya samu TB. "Barka da dawowa," ta yi maganar da mai da idon ta ƙasa. Ba tare da ya amsa ba ya tako ciki sosai. A kusa da ita ya zauna tare da kamo Little da ke ɗane mata wuya. An saurare, a nan za mu dakata. Ku dakace mu a shirinmu na gaba.